Annabawan Allah gaba ɗayansu babu annabin da bai da sana'a. Duka annabawan Allah. Annabawan Allah maɗaukin sarki kowanne akwai sana'a, akwai aikin yi da yake da shi. Matasa, dole ku tashi ku nemi sana'a. In za ka yi kasuwa, ka yi kasuwa. Idan za ka yi sana'a, ka yi sana'a. Kuma kada ka rena sana'a. Ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kafirai suna suka sa da cewa ɗan kasuwa ne, yana zuwa kasuwa. Idan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasuwanci, dan me kai za ka yi kyamar kasuwanci? Je ka yi, samu wata sana'a. Duk annabawan Allah haka suke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabi cikin annabawan Allah face ya yi kiwon tumaki. Aka ce hadda kai ya Rasulullah? Ya ce hadda ni, na yi wa mutanen Makka kiwon tumaki a duwatsun Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mutanen Makka a yi kwadago a biya shi ya je yi wa mutane kiwon tumaki. Khadija ta ɗauke shi ta tura shi ya je ya mata mai, ya je ya mata kasuwanci. Ta wannan hanyar har ta san shi, har Allah ya kaddara aure a tsakanin su. Annabi Zakariya alaihi salam, hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana Zakariya alaihi salam najjara. Annabi Zakariya alaihi salam, annabi ya ce kafinta ne. Menene shi? Kafinta. Ga annabin Allah yana kafinta, Annabi Zakariya alaihi salam. Annabi Nuhu alaihi salam kafinta ne. Annabi Idris alaihi salam tela ne. Annabi Dauda alaihi salam makeri ne. Annabi Suleiman alaihi salam makeri ne, manomi ne, ɗan kasuwa ne, harkokin business da yawa yake. Kai dan me zaka zauna zaman kashe wando? Kawai permanent member a daba shan inuwa, kai baka da aikin yi, tsohuwa ɗan ruwan da ka kwashe kai wanka, ɗan man shafawarta ka yi gaba da shi, ɗan kuɗin da a ƙarƙashin fulo in ka samu. Wannan musifa ce, bala'i ne. Gata shine ka tashi ka samu sana'a. Ba lalacewa kaman kana namiji da lafiyarka da ƙarfinka ka zama mabaraci, ka zama ɗan maula, ka zama ɗan keje ke kafa ka jarinka. In ya tafi ofishin kansila, kansila ya ke ganshe, ce dama tsinannu ne. Ya wuce ofishin ciyaman, ciyaman bai gan shi bai ce ciyamomin ƙarshen zamani. Ya tafi wajen Alhaji ya ƙi ganin shi, ya ƙi taimaka mashi, ya ce dama alhazan nan 'yan wuta ne. Ya yi yawo bai samu ko kobo ba, ya dawo da buhu buhu na zunubi, yana jiran hisabi ranar tashin alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka samu igiya, ka tafi daji, ka wo itace, ka ɗauko aka, ka zo ka sayar, ka samu abin da za ka biya buƙatar ka, ya fi alkhairi a gare ka akan ka roƙi mutane, ko da za su baka ko da za su hana ka. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al yadul ulya khairun min yadis sufla. Hannun da ke sama, hannun da ke bayarwa, ya fi alheri a wajen Allah fiye da hannun da ke ƙasa. Hannun da ke me? Hannun da ke karɓa shine wulakantaccen hannu, hannun da yake ƙasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da al'umma akan cewa su tashi su je su yi sana'a. Yace duk wanda ka gani a filin alkiyama fuskarsa babu nama sai kashi kwarangwal, kar ka tambayi kowa, wanda yake sana'a ne ya tsaya yana roƙon mutane, zai tashi a ranar tashin alkiyama fuskarsa babu nama sai kashi kwarangwal. Matasa, Allah ya ba ku ikon tsayuwa da sana'a da neman na kanku. Allah ta'ala ya samu dace. Da wannan ne yasa matasa, zaman kashe wando ba musulunci ya karantar da ku ba. Kar ka kuskura kana matashi baka da sana'a. Ko kana zuwa makarantar boko, in ka je da safe, in ka dawo da yamma, samu wani kafinta ya rinka koya maka. In ka je makaranta da safe, in ka dawo da yamma, nemi wani tela, nemi wani designer, samu wani mai kwado da linzami yayi me ya koya. Je ka layin yan takalma, rinka baka takalma kana zagayawa. Tafi layin yan atamfa, samu wulbaro, cika ta da muruci, tura ka je ka kewaya. Ba Islam ne ce ku zauna kuna zaman kashe wando ba. Wai kai gaye ne baka sana'a. Gayu ga sunan sai matsala kawai suke haifar mana cikin al'umma.